Kaɗan daga cikin shirin Madugu na satin da ya gabata.
Ita ma kuma yarinyar, insha Allahu za a zo da ita.
Wallahi babu sanya hannuna a ciki.
Mutanen da suka zo suka ɗauke ta bakin fuska ne.
Ni ne uban zuga Madugu, Madugu, Madugu.
Wani motar? Lahin ita ce.
Motar da aka sace Zakiya kuma.
Ba na jin cewa haka.
Sultan Film Factory.
Madugu ne. Madugu, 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 Madugu. A dole ku gafara, kowa ya yi hattara, tun kafin makara ku sai ta layi. Da zarar na cira, kun san ba na jira, kafin ku yi ankara za ku cin masayi. Madugu da kun matsa kora za ku ganni na bullo. Madugu dodon maƙiya ni ake kira da shakallo. Madugu da na baza kuma dukkanin ku zan kullo. Madugu ni na yi gaba na bar ku walla sai kallo. Sai kallo ni da ku da zarar na tai da ku ana yaƙa rewa duk wanda za ya ja. Ga Madugu, Madugu, Madugu. Ana kira na da zaki, wasu su ce sarkin yaƙi, ni babu mai takan birki, ba wanda za ya ja da ni. Karo da ni hatsari, ni da yake ta.
Motar da aka sace Zakiya kuma.
Ƙwarai ko darakta, motar da aka sace Zakiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Haba, haba, haba. Wannan ai ba daidai ba ne. Kai fa ka ɗaga waya ka kira ni, na zo kuma ka zo da ni a asibiti. Almost an hour. Haba, This is wrong.
My producer. My producer, dan Allah, my apology. Ka yi haƙuri. Ka san ba halina ba ne, ban kuma taɓa gwada maka ko da da wasa haka ba. Accept my apology. Accept. Wato, my producer, An daɗe ba a bani labarin da ya tafi da ni ba.
Na.
Labari ne ake briefing ɗina. Amma ina gaya maka an gama da ni. Kuma you came at the right time. Saboda irin halinka ne, irin labarin da kake buƙata ne, irin labarin da kamfaninka, banarka aka san ka da irin waɗannan labaran. Wato wannan labarin idan har ka yi irinsa ko ka yi shi, sai ya zama zakaran gwajin dafi a kamfanin nan naka. Labari ne wanda jigonsa mai ƙarfi ne, saƙonnin da ke cikinsa kuma haka suke fita yadda ka san bishiyar Galadanci. I'm telling you.
Na.
Wannan ne marubucin labarin.
To, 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 eh, a ƙara gaisa.
Wannan producer mai gidana ne da su nake tunƙaho, su suke ba ni aiki har duniya ta yarda cewa ni darakta ne.
Wannan gaskiya ne.
Da haka, ka zauna, relax, enjoy, sit back, ka ji abin da marubuci yake faɗa.
To, to, to.
Wata rana da yamma.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kamar motar da nake da aka ɗauke. Yarinyar.
Wannan motar?
Billahi allazi ita ce. Wallahi ita ce. Billahi allazi na gane.
Rukiya.
Wallahi Wallahi ita ce.
Rukiya.
Wallahi ita ce.
Ai malam, lafiya?
Lafiya?
Gida, wannan mota ka ce?
Mota ta ce mana.
Wannan mota ce aka aikata wani laifi da ita, shine muka zo muke dubawa ƙanwar mu.
Laifi kuma da wannan motar?
Kwarai ma kuwa.
Ni fa ɗan sanda ne. Ta yaya za a aikata laifi da motata? Ka ga ziyara ma fa na zo yi nan unguwa. Ba dai wannan motar ba.
Wallahi ita ce. Wallahi motar nan ce wallahi kai. Allah kai.
ba
Umma, dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankalinki. Ki daina wannan damuwar, Umma. In Allah yadda tana cikin ƙoshin lafiya kuma babu abin da zai same ta, Umma. Za a ganta, Umma.
Jabir, tun ɗazu zulumi nake. Me Zakiya ta yi musu? Ina za a kai ta? Wani hali take ciki? Duk fa ba mu sani ba, Allah kada ya san halin da take ciki. To yanzu Jabir, ta ya za a yi hankali na ya kwanta?
Ki haƙuri, Umma.
Ta ya zan samu nutsuwa? Ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, Jabir.
Umma, ki haƙuri. Abin da ya sa na ɗan samu kwanciyar hankali a kai shi ne, na je gurin DPO ɗazu. Ya bani tabbaci akan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu kuma sun baza dukkanin komarsu a duk inda ya dace. Sannan kuma ya bani tabbaci akan cewa ƙaran ma an yi canja ta za su yi, sun yi reporting har ma an yi transfer ɗinta zuwa headquarter. Kin ga dole duk abin zai zo da sauƙi, Umma, za a ganta dan Allah dan Annabi. Umma, ki kwantar da hankalinki, ki daina sa kanki damuwa akan wannan abu. Wallahi za a ganta insha Allahu, babu abin da zai same ta, Umma.
Jabir, Allah ya sa.
Amin, Umma. Amin.
Kaga, malam, da Allah dan tsaya minti.
Wa ni wai?
Eh, tambaye kai. Na mana kai. Ina ta ka?
Dan Allah ka haƙuri mai gida, dan wallahi ba ni ba ne, wallahi Allah ba ni ba ne.
Ka san me nake so da kai?
A'a.
Waye ce ku je ku kashe wannan mata?
Wallahi malamin nan fa babu ruwansa.
Waye sa ku kashe shi ce ma?
Kawai mu gani muka yi sun farwa malamin nan sun dake shi, ba ruwansa wallahi, shi sa muka je muka rama wa malamin.
Malamin ba shi mata fyaɗe ba?
Wallahi ba malamin ba ne yayi wa yarinyar nan.
Waye? Waye?
Wallahi Allah wani ne can daban, shi sa kawai suka je suka farwa malamin suka dake shi, ba bai ji ba bai gani.
Waye mata to?
Eh?
Waye wani can daban?
Wallahi malam dan Allah ka haƙuri, wallahi na manta, dan Allah ka haƙuri.
Me yasa da ka gani ka gudu?
Tunani ne na ɗauka ma'aikaci ne kai wallahi. Wallahi dan Allah ka haƙuri.
Kin ji abin da yake faruwa barista. Gabaki ɗaya daga ni har mahaifiyata duk ba ma cikin hayyacin, gaba ɗaya hankalin mata shi yake. Sannan kuma ga waccan yarinyar, waccan matar ita kanta a wani yanayi take wacce wannan abin ya faru da ita. Abubuwan ne gaba ɗaya sun haɗu sun cakuɗe mun barista. Wannan dalilin ne yasa.
Amma ita mahaifiyar yarinyar ba ta da wani abokin gaba ko kuma wanda suka taɓa samun wata 'yar tsama da rashin shirinsu zai iya sawa hakan ya iya faruwa?
Duk binciken da zan iya yi ko iya abin da zan iya tracing, na tabbatar da cewa ba waɗanda suka muke da adawa ko suke da adawa da abin da muke aiwatarwa ba ne. Domin lokacin da aka zo za a kame yarinyar, maƙocinmu yana nan. Ya tabbatar min da cewa motar da aka zo aka kama ta baƙuwa ce, ba ta nan haka ba ce. Sannan su ma mutanen da suka zo suka kama ta baƙi ne, duk ba 'yan nan haka ba ne. Wannan dalilin ne yasa na samu tabbacin cewa a raina ba nan ba ne. Sannan kuma bayan mun je police station shigar da ƙara, su ma binciken da suka bamu shine sun iya abin ya zama kamar baƙo ne a nan yankin. Saboda haka kamar ba su da alaƙa da duk mutanen da ake adawa da su a nan yankin. Sannan bayan mun fito muna tafiya da shi maƙocin namu da ya ga motar, sai muka ganta a kan titi, sai nuna mana wata mota ya ce ita ce. Abin da ya ƙara dagwala lissafin. Sai muka bi motar, muka je har gidan da motar ta shiga. Bayan mun je mutumin ya fito daga cikin mota, sai yanayin yadda muka ga mutumin da shigarsa da kamalarsa, maganar gaskiya zuciyata sai ta tsinke akan cewa ba shi ne ya aiwatar da abin ba. Wannan ne yasa muka cire tsammani akan cewa kwata-kwata wannan abin ba 'yan nan yankin ne suka aikata shi ba.
Kar ka damu Jabir, ka kwantar da hankalinka. In Allah ya yarda zan taimaka maka daidai gwargwado, kuma za a ga kanwarka cikin ƙoshin lafiya, za a ganta da ranta da lafiyanta. Ka cancanci yi maka fiye da haka, shi yasa da ka kira na lura kana cikin damuwa ka ce za ka zo, na ce ka ma zauna ba sai ka zo da kanka ba, ni zan zo in same ka. Sannan idan babu damuwa ina son in ga mahaifiyar yarinyar da ka ce an yi fyaɗe ta mutu. So ya kamata in ganta mu ɗan tattauna, ba mamaki ɗan tattaunawa da za mu zai iya bamu wani taimako wajen hanyar binciken da muke.
Ba matsala, ba nisa gidansu, mu ƙarasa sai na.
To shikenan.
Na gode.
Mahaifin Fatima ya daɗe da rasuwa. Kuma 'yan uwan mahaifan Fatima ba a nan suke ba. Asali ma ni ce komai na Fatima, kamar yadda Fatima take komai nawa.
Kuma ba ki da wasu mutane da ba kwa shiri ko wasu abokan tsama ko kuma Fatima ba ta taɓa faɗa miki cewa akwai wasu masu bibiyar rayuwarta ba?
Ba zan iya tuna cewa akwai wani mai bibiyan Fatima ba. Ko ma akwai, ban sani ba. Hankalina bai kai kai ba, duba da yanayin ƙanƙantanta. Domin a ranar da al'amarin zai faru, tura ta na yi ta kira min mai ruwa. Shiru-shiru ba ta dawo ba, har sai da na samu mai ruwa na yi amfani da ruwan sai aka ce min ga Fatima can a yashe.
Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda, za mu iyakacin ƙoƙarinmu domin mu ga cewa kin samu adalci.
Kin ga Jabir tamkar ɗan uwa yake a wajena, babu wani abu nashi wanda zai taso ba tare da na shiga ciki na yi ruwa na yi tsaki ba. Zan yi iyakacin ƙoƙarina domin mu ga cewar an sama miki adalci a kotu. Sannan kuma ni lauya ce mai zaman kanta. Zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Na gode Hajiya, Allah ya saka da alheri akan wannan kyakkyawan niyyar da kuka ɗauka.
Kar ki damu. Sai mun waiwaye ki insha Allah.
Ya. To, Allah saka miki.
Kai da gida.
Sai mun waiwaye.
Na gode. Kai da gida.
Kira yake. Yawwa. Yawwa, na gode fa sosai. Kuma in Allah da zan ci gaba da iya bakin ƙoƙari na duk yanda zan yi akan wannan binciken. Sannan dukkanin abin da ban fahimta ba ko ya shige min duhu, in Allah da zan kira ki.
Ba damuwa to, shikenan mu je.
Eh.
Labai, maganar gaskiya bani da masaniya kan maganar mutuwar Imran. Ni dai iya abin da na sani kawai shine.
Hello, brother.
Yanzu ga dama ɗagawa kenan.
Ka yi haƙuri na Allah, wallahi na kashe wayan ne tun ɗazu ina bacci.
Tun ɗazu nake tafa mai kaga shikenan naji, a shikenan ƙyale ni kawai.
Na ce ka yi haƙuri ka shigo dai yanzu, ni na riga ma ina hotel tun ɗazu.
Yanzu ya magana kuɗin nan?
Wai ta samu? Eh mana, kuma yarinyar nan ma za ta shigo ita ma.
Kaga shikenan, gida kawai dan shiga canza kaya, yanzu nan zan fito mun jira ne, yanzu nan zan kaya kawai zan canza.
Eh mana, to ba matsala, sai ka zo.
Bayan nan kuma fa sai me ya faru?
Wai? Ha? ‘Yan mata, ‘yan mata, an ƙara so kenan.
Na ƙara so. Ya garin?
Wallahi alhamdulillah, ya hanya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ina nan ina ta jira. Amma ni na ɗauka fa cikin minti 15 ne. Wallahi Allah. Me tsaye da ke?
Wallahi ka san yanayin hanya dai.
Ai ke dama ba kya rabo da an jawo kenan.
A'a to. Ka ga laifina ne.
A ina fa. Ina wannan ƙawar taki kuwa?
Tana nan.
Da dai na san duk lokacin da za a gan ku tare kuke.
Wallahi yau ma aka ce aka samu.
Allah.
Shi yasa ina.
Gaskiya ne. Akwai wannan flavor kuwa?
Ban gan shi ba.
Ba dai.
Wallahi ban gan shi ba.
Ba nan kamar fa anan na shi. Na zo bari shi sa a waya kawai.
Eh, sai waya sai aka. Ka shiru sai danna waya kake.
Barin aji aikin boyar ma. Yawa.
Ni na isa in fi waya yanda ka bata muhimmanci haka.
Kin boyar ma. Wai me a jakan nan ne? Sai ke fa ba ki rabo da ɗan a.
Ajiyan
Jakan ba a wannan duba ba? Ni ne fa.
Kar ka buɗe jakata me zai.
Ai shi ne ai.
Na ji kamar ana muku.
Waye? Ah. Maza. Ta hanyar
Kai
ba wuri. Kai ma kai ka san mutum ya rayuwa ta wasa da.
Sai kin ƙara soke ma. Kai tun tare sai kana take wa daga.
Tun yaushe haƙuri nawa kake so na baka wai?
Ai abin da ya bata. Ya ake ciki ne?
Normal wallahi, ya garin. Lafiya ƙalau.
Kai, mutumin nan kana bala'i ba. Ga dan banja a bar mana. Na ga ta haɗu yadda ya kamata.
Kai baba yau fa.
Kai yau mai tildawun ce yayi.
Eh, kai ma ka sani.
Amma ka san me? Akwai matsala fa.
To matsala ta me kuma?
Ban ci abinci ba na tawo.
Aha ba ai dole ka ci abinci.
Yawwa.
Ke me zaki ci?
Ni ma abin da
Aha, ai dole ma ki ci abinci. Bari mu je sai a sa oda yanzu ko? Kai zauna a nan ka jira mu.
Bari mu je mu da. Ko mu je?
Ko ku daɗe ba.
Ba yawa ba. Kar ka shanye mata ba.
Kai dai kawai.
Amma lokacin da muka je kamo Imran, mun je mun sami mutum uku ne a gurin. Kuma an ce kana ciki, me yasa ba mu ganka ba?
Eh, gaskiya a lokacin na shiga banɗaki.
To, banɗaki ka shiga. An ce kai ne mafi kusanci da shi. Duk inda za ku je tare kuke zuwa, daga makaranta zuwa yawon da kuke cikin gari da sauransu. Jiya bayan kun dawo daga makaranta ƙarfe 2, kai kana ina?
Eh, a lokacin muna tare da shi ne.
Kenan kana da masaniya akan gawar da ake tuhumar Imran kenan kafin ya mutu.
Yayi lokacin ma tare da shi ne muka ga gawar.
Yanzu kana so ka ce min kenan gawar tsintar kuka yi. To amma me yasa kuka kira waya kuka ce kun tsinci gawa?
Saboda muna tsoron kada mu kawo ta ofishin 'yan sanda ne a yi zargin wani abu, shi yasa muka ce kawai mu kirawo mu faɗa.
Lokacin da kuka ga wannan gawar a wurin, babu wani ko wasu ko wata wanda hankalinku bai kwanta tare da shi ba?
Eh, gaskiya dai a lokacin da muka ga gawar mun zo tafiya, mutum ɗaya kawai na gango daga nesa yana ta kallon motar mu, amma dai ban san ko wane ne ba shi. Gaskiya daga yanayin yanda na gan shi da kuma yanda yake kallon motar mu har muka tafi, gaskiya ban yarda da shi ba.
Ok, kana so ka ce min kenan yanzu idan ka gan shi za ka iya gane shi?
Ƙwarai ma kuwa, domin har yanzu ina iya tuna fuskar shi a cikin zuciyata, ina ganin shi sosai.
Kenan ko da drawing ɗinsa aka ce ka yi, za ka iya misalta yadda fuskarsa take da kamanninsa. Good. Ina zuwa.
Ni ne uban zuga. Madugu, Madugu, Madugu.
Zaluncin da yake faruwa a karkara da biranen yankunan wannan ƙasa tamu shine ya zama musabbabin assasa dukkanin wani ta'addanci da yake faruwa.
We are talking about my daughter here.
It's not that I'm after the money.
But the business is a business.
Harbe min shi a gaban su.
Shi talaka ba wanda ya fi cin amana, in dai na kamo sai an ban kuɗi ko in kashe wallahi.
What is happening in your AOR? Because I'm sick and tired of all this kidnapping.
Hello, Abba, Aisha ce za su kashe ni.
Banditry. So on and so forth.
Abu ɗaya kawai da muke buƙata a gurin ku shine bayanai.
Gaya min wane ne mai gidanka?
Ranka shi daɗe, a garin me yake, sunansa Gadi.
Zance gashi ya tabbata.
Ku ji tsoron Allah. Na ce ku yafe min ba, amma ni in kuka ƙyale ni da bala'in da nake ciki ba ya ishe ni.
You are under arrest.
Ba za a haɗa baki da ni a ji mutuncinsa ba. Dole kuma a je a karɓo duna. Da mun kashe jagwa, ku zo mu je, mu je.
Ke yarinya taka rawar sama da kin ga dama taka rawar ƙasa. Ke yarinya taka rawar sama.
Mu aikinmu shine tada zaune tsaye, sannan mu kashe, mu illata, kuma a biya mu.
Musabbabi yana nan tafe.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Islamic medicine babu ya so.
Duka.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Ibrahim Suleiman ina amfani da wannan dama na sanar da al'ummar garin Difa zan cika alkawarin da na ɗauka na sake dawowa garin Difa domin ba da taimakon magungunan gargajiya kamar yadda na yi a baya. Wannan zuwa zan yi shi ne ranar 5 ga watan 2 shekara ta 2023, wato le 5 February 2023. Saboda haka jama'a a kasance tare da ni a wannan rana. Zan yi aiki na tsawon sati ɗaya. In Allah da wannan karo za mu zo muku da bambanci, za mu zo da kayan aiki na awu domin auna mutum kafin mu bashi magani da yardar Allah subhanahu wataala. Sakamakon riko da gaskiya da kuma rikon amana da wannan cibiya take da shi, Allah ya ƙara faɗaɗa mana da kuma yalwa ta guraren aiki, inda muka buɗe sabon ofis a nan cikin birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege, sai kuma birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street, daidai gidan kifi a nan cikin garin Yola na jihar Adamawa, sai cikin garin Arlit inda muka buɗe a nan Bukkoki N daidai Kasis Merami gusun da famfon Samaria, da kuma garin Dosso inda muke a nan anguwar Salma Ɗan Rani kusa da gidan Salma Ɗan Rani, a nan muke insha Allahu. Sauran adiresoshin ofisoshinmu na Najeriya da Nijar, kowanne gari ga nan lambar shi mun sa, kana iya ɗauka ka kira don neman ƙarin bayani. Muna ƙara bincike tare da nutsawa cikin ayyuka inda muke fitar da magunguna masu inganci ta ɓangaren samawa ɗa namiji lafiya, kamar kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, matsalar rashin aihuwa, saurin inzali, ko mutanen da suka aikata istimna'i ya haifar musu da rauni, da muka samar musu da maganin da muke kira masturbation cleanser domin magance waɗannan matsaloli. Kamar yadda ake gani, complete kit ne, ana amfani da su tsawon sati 2 kacal, in Allah ya yarda zaka dawo ɗa namiji kamar yadda kake da. Kuma akwai addu'o'i a ciki ta yadda zaka daina aikata istimna'in da kake aikatawa, ko mace ko namiji.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko kaikayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85 saman Beni. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Ni ne uban zuga.
Ina wanda ya ɗauko ke kawo ki nan?
Ya fita nan ya wuce.
Gidan mai unguwa? Baka gan shi ba?
Wallahi na duba ko ina ban gan shi ba, amma da akwai wanda nake zargi.
Me yasa kace akwai wanda kake zargi?
Akwai wasu hujjoji da na gani a tattare da shi.
Wallahi shine. Ke, kin san wanda ya kawo ki nan? Akwai wasu hujjoji da na gani dab da muna tsayawa, akwai abubuwan da na gani wanda suka tabbatar min da cewa da akwai wanda nake zargi.
Wani irin hujjoji ne wannan?
Kin san abin da za mu je kan hanya sai na sanar da ke, mu fara bincika inda gidan su wannan yarinyar yake.
Ta ce min ita 'yar gidan mai unguwa ce.
Yar mai unguwa? Oh my God. Haki. Mu je gidan mai unguwa ki.
Lallai wannan abu ya wuce ma inda muke tunani. Tabbas.
Gaskiya ne wannan. Kuma ya kamata a bi duk hanyar da za a bi domin wayarwa da iyayen yara kai tare da fahimtar da su muhimmancin kula da 'ya'yansu.
Gaskiya.
Sannan kuma fa wannan abin ba wai yana faruwa a iya unguwan nan ba ne kaɗai ko kuma garin nan, yana faruwa a wurare da dama wanda ya zama dole sai mun tashi tsaye domin ganin mun kawo ƙarshen sa.
Gaskiya.
To ta yaya bayan dukkanin wani yunƙuri da za mu yi sai an daƙile mana shi? A kwanakin baya mun yi wani kwamiti haka da muka haɗa na matasan unguwa, muka je muka zauna muka gana da DPO. Sai da abin ya zo rimi-rimi, ba mu sanya aka yi ba, kwatsam kawai lokaci ɗaya muka ji abin ya ruguje wallahi barista.
Kuna da ‘yanci da za ku tashi tsaye ku baiwa kanku kariya tare da dukiyoyinku da iyalanku, musamman ma inda kuke rayuwa a ciki. Idan ba ku ce sai kun jira hukuma ta zo ta baku kariya ko kuma ta tsaya muku sannan ku samu mafita fa, abu ne wanda zai ɗauki matuƙar lokaci kafin a yi shi.
Wannan haka yake.
Wannan matakin fa ya zama dole sai kun cire tsoro a zukatanku, kun tashi tsaye kai da fata, sannan ne za ku iya kawo ƙarshen wannan abu.
Wannan haka yake.
Me yasa ɗazu ka ce ma akwai wanda kake zargi akan wannan abu?
Tabbas da akwai wanda nake zargi. To amma ba ni da ƙwaƙƙwarar hujjar da za ta tabbatar da cewa shi ne.
Wane ne wannan?
Malam Yunusa mai trader.
Malam Inusa Jeje na sani?
Ƙwarai kuwa shi ne. To amma maganar gaskiya har kawowa yanzun nan bana da wata cikakkiyar ƙwaƙƙwarar shaida ko hujja da za ta tabbatar da cewa shi ne. Amma tabbas tabbas ina zargin sa.
Tun da zargi ake yi, wannan ba zai ba mu dama kai tsaye da za mu ce shi yake aikata wannan abu ba. Ya zama dole a samu dama abu matakai wanda zai tabbatar da zargin da ake masa. Da fatan idan kin ga wanda ya kai ki kango za ki gane shi.
Ba za ta gane shi ba saboda ai yanayin yanda lokacin da ya shiga da ita, yanayin yanda ya bi, ai sai da ya ɗora fuskarsa. Ni ma ba wai gane shi, a'a, wasu abubuwan da ya yi ne, wasu motsinsa haka na gaggane wasu abubuwan wanda su ma kuma ba za su tabbatar su isa ya zama cikakkiyar hujja da za a iya wani abu a kansa ba gaskiya.
To shikenan dai, tun da dai zargi muke yi, kaga wannan ba zai ba mu dama da za mu iya ɗaukan kowace irin mataki ba. Amma dai ya kamata mu yi wani abu mana.
Okay.
A'a, ka ɗauka mana.
Ɗaga wayanka ba gaskiya ne kiranka.
A'a, na fa lura tun ɗazu da muke tahowa ake ta maka waya ba ka san ɗauka. Ka ɗauki kiranka mana, ai ba wani abu ko?
Ba komai barista. Yanayin da nake ciki ne a yanzu gaskiya ba na jin zan iya ɗaga wannan kiran.
To ni dai shawarar da zan baka shine ka cire ma ranka damuwa. Insha Allah rabbi dai ƙanwarka za a ganta kuma za a ganta cikin ƙoshin lafiya.
Ya kamata in haɗu da Jabir. Idan ma shi ba zai zo ba. Ya zama dole na neme shi, tunda ya ƙi ɗaukan wayata.
Abin da za mu yi kenan kawai, Jabir. Ina mai tabbatar maka da cewar matuƙar muka bi wannan hanya za mu samu wata hujja ko kuma shaida. Kai dai kawai abin da za ka yi shine ka tabbatar da ka saka ido sosai akan wannan abu.
Ba damuwa, barista.
To shikenan, ni zan wuce sai mu yi magana.
Ba damuwa, barista. Allah Ubangiji ya ƙara arziki. Allah ya saka da alkhairi, barista. Mun gode, mun gode, barista.
Kar ka damu, Allah ya ba mu nasara.
Amin, barista. Na gode. Sai an jima, barista. Yawa.
Bala, kaga abin da nake gaya maka ko? Saboda yana tare da wata shi yasa ba zai iya ɗaukan wayana ba?
Ya ne, Bala? Ya. Ya ake ciki?
Saboda kana tare da wata shi yasa nake ta kiranka a waya ka ki ɗauka?
Abin da nake so da kike.
Dakata. Har yaushe tunaninka ya fara sauyawa dangane da ni? Ashe dama za ka iya kasancewa da wata ba ni ba? Me na maka, Jabir? Har zan dinga kiranka a waya saboda kana tare da wata za ka ki ɗauka? Shikenan, Jabir. Bala. Na gode, Jabir.
Gaskiya mata suna da matsala. Mata suna da problem. Wai kaga wai dan wannan abin da ya faru, wai har ta manta da halin da nake ciki na ɗauke kanwata da aka yi. Har ta tafi wani layin daban, ba ta lissafa wacce ta ganni da ita me take yi mun, ya muke ƙoƙarin me muke ba. A'a, kawai kawai ita buƙata.
Kaga, maza ka bi ta ka bata haƙuri, domin wallahi tallahi alamunta suna nuna ta fushi.
Jin ba ta haƙuri.
Wallahi ta fushi, kuma alaman fushin nan har cikin zuciyarta. Ya kamata ka bi ta ka gaggauta.
To zan bata, ta je ta jira ni, zan zo in bata. Akan me zan bata haƙuri? Abin da nake ciki ina ta fafutukar in nemi inda ƙanwata take, ina ta fafutukar bata haƙuri, da bata haƙuri zan zauna ne? Ka san abin da baka sani ba? Wato abin da ta tsaya zan muku bayani guda ɗaya shine, wannan matar da kake gani babban lauya ce a kaf cikin gari, ba wanda bai san ta ba. To babban dalilin da yasa kaga na yi haka, na je na same ta ne, na mata bayanin halin da muke ciki na wannan abubuwan da suke faruwa, kuma ta zo da zuciya ɗaya akan za ta taimaka mana. To idan ta ce za ta tsaya yin kishi akan wannan, ai ba ta wa kanta lokaci za ta yi. Zan fasa wani shirya yin wannan abun ne saboda ita? Ai ba zan fasa yi ba.
Gaskiya wannan ɗan kaɗan daga cikin halin mata kenan. Dan ba ruwansu da zaran sun ganka da wata mace, kawai a wannan lokacin kishinsu yake motsawa.
Kana ji na, Bala? Ka manta da maganarta. Kar ka damu, kawai ka manta gaba ɗaya. Yanzu mu yi abin da yake gabanmu wanda muka tunkaro shi. Na gaya ma abu ne mai girma, yaƙi ne muka tunkaro. Saboda haka zo mu je ka raka ni.
Hello?
Hello?
Hello? Ah, Zakiya!
Hello, ya Jabir, ba ka ji na ne?
Kai? Zakiya ce? Hello, Zakiya! Zakiya? Ina jin ki, Zakiya. Hello?
Hello?
Ki magana, ina jin ki. Kina ina yanzu, Zakiya? Hello?
Kaɗan daga cikin shirin Madugu na sati mai zuwa.
Zuwa ne ka taimakan kai ka leƙa kai ka fita kai ka fifita shi yayi timawa suka naɗe.
Da ke uban Maryama da keken fada a kwana ana yi. Yaro baya yaro. Daga gudu gwara kai dakaci sai dai ka baje ko an barar da kai ka fi gulabi na rago. Me ya faru?
Madugu da ya uzura mu.
Sai dai na yi muku kashe.
Madugu.
Aikina tabbatar da adalci nan doron duniya.
Zaluncin da yake faruwa a karkara da biranen yankunan wannan ƙasa tamu shine ya zama musabbabin assasa dukkanin wani ta'addanci da yake faruwa.
We are talking about my daughter here.
It's not that I'm after the money.
But the business is a business.
Harbiya min shi a gaban su.
Shi talaka ba wanda ya fi cin amana, in dai na kamo sai an ban kuɗi ko in kashe wallahi.
What is happening in your AOR? Because I'm sick and tired of all this kidnapping.
Hello, Abba, Aisha ce za su kashe ni.
Banditry, so on and so forth.
Abu ɗaya kawai da muke buƙata a gurin ku shine bayanai.
Gaya min wane ne mai gidanka?
Ranka shi daɗe, a garin me yake, sunansa Gadi.
Zance gashi ya tabbata.
Ku ji tsoron Allah. Na ce ku yafe min ba, amma ni in kuka ƙyale ni da bala'in da nake ciki ba ya ishe ni.
You are under arrest.
Ba za a haɗa baki da ni a ji mutuncinsa ba. Dole kuma a je a karɓo duna. Da mun kashe jagwa, ku zo mu je, mu je.
Ke yarinya taka rawar sama da kin ga dama taka rawar ƙasa. Ke yarinya taka rawar sama.
Mu aikinmu shine tada tsaune tsaye, sannan mu kashe, mu illata kuma a biya mu.
Musabbabi yana nan tafe.
Ai mazuba.
Ya na ganka kawo wani kile?
To me sabo a ciki?
Idan na bari ciwon hasada ya kashe ni, Allah ya tsina. Na shafa na Sakira, na shafa na Tanimu.
Kalle na har yanzu dan busu nunu. Me sirrin ne dan ammi?
To me abun wala shiga cikin in gaya masu.
Da dan adam mu zuba.
Dar. To ka ga sirrin nan, wannan shine Abala Soap. Da shi nake man kayan maganin cututtuka da dama na fata. Wannan kuma shine Abala Olive. Akai ake shafa, in ka kula kai na za ga yana sheki, yana kyalli, yana maganin amosarin kai da sauran abubuwa.
Ina nawa?
Gashi na baka.
Sabalu ma Yanzu na ji magana.
ban da malulai. Ja mu tafi. Wannan shine na sheka gidan leda, nan kuma na sabuwar Abuja. Alaikum assalam. Zi. Lafiya ƙalau.
Yallaɓai, na kalala ne wannan?
Shi ne wala.
Naga yayi wani kyau abin shi.
Ai mutumin yawon ku ya haɗu da Abala Soap.
Gaskiya baby, na dawo yanzu ina ciki.
Saboda kin gana an ku da Abala Soap zaki man wanda nake yawo busu busu kanka bani sabulun in wanke ko kula da ki yi.
Sabulu ne ga kamshi, ga kumfa, ga kuma magance yawancin skin borne disease, cututtukan da suke jikin fata. Idan kana amfani da Sanda Soap, kwanaki kaɗan zaka ga fatar ka ta dawo iwa ta ɗan jariri. Masu buƙatar sari ko ɗaiɗai ana samun shi a dukkanin kasuwannin da suke Kano, kama da Kurmi, Kwari, Wambai da kuma Sabon Gari. Sai masu buƙatar sari ko ɗaiɗai na wasu garuruwan, ku kolo mu a lambobin waya kamar haka.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، اسمي إنو إلياس المعروف بمعنى إنو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يزل الله تعالى داء حتى ينزل له دواء. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ولكل داء دواء غير داء واحد، الهرم. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Hadisan da na faɗa a baya, fassara hadisan da na faɗa a Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku, ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center. Cibiya ce waɗanda take ba da magunguna na addinin Musulunci, take zaƙulan itatuwa waɗanda addini ya yadda a yi amfani da su. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Ina masu fama da cutar istimna'i, wato wasa da azzakari don biya wa kai buƙata. Haka na janyo mutuwar azzakarinka ga baki ɗaya.
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer.
Ina masu fama da saurin inzali, wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gonorrhea.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka. Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu, za ku same mu a Borno State, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road, gidan man Total, hanyar masallacin Murtala, opposite Hockey Police Station, Royal 2 Plaza, saman Bene, shago mai lamba 5B. A Kaduna State za ku same mu a Ahmadu Bello Way a cikin Mangal Plaza a saman Bene. Sannan a shirye take gurin tura muku saƙonnin magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan, zaka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda yayi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya
Wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a gaban.
To dukiya dai ta wace mai kaɗai.
19 18 ne wannan Allah.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yara.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then.
Poverty and unemployment throws some youths into frustration.
Kar ka zama mutum mai son kansa.
To su suke bata mana.
As everything they attempt to Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Mece ce matsala?
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su ringa karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayan ka kaji, saboda ni ma za ka iya kira na ka ji waya na a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy. Story and directed by Kamal S. Ali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi ya dodon koɗi ƙato. I like it.
Madugu, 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 Madugu ne. Madugu, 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 Madugu. Ni ne uban zuga Madugu, Madugu, Madugu. Kai kar ka yi wasa Madugu, Madugu, Madugu. To har da bare ba wasa. Ni ne mai jan zuga. Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Mai gurin ya iso. Ni ne madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse. Bamba, bamba. Wallo wallo mugun sawu. Hayya mana. Bukin biri a kogon dutse, ko taɓa ni sai ya rushe. Su zumburo ku basu su kawo, buhun kaya na wuce wawa. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Hayya mana. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Hayya mana. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu, ni ke sa maza su yi gudu. Madugu, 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 Madugu ne ni. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Madugu, Madugu,